Daga shugaban ƙasanmu Alhaji Muhammad Bazoum. Mu 'yan Nijar, mu 'yan Nijar, mu ne kake shugabanta. Muna son ka, muna goyon bayan ka. Mun san kai da kanka ba ka son zaman wannan base militaire da suke Nijar. Amma kana tsoro, ko dai kana tsoron Turawa saboda mulki. Mu mun yarda za mu baka goyon baya 100%. 'Yan Nijar a shirye muke, muna goya ma baya. Faransa ba ta isa ta ƙwace shi da muke ganin ka ba. Muna goya maka baya. Abinda muke so da kai shine, dan Allah shugaban ƙasa, a lokacin da mu matasan Nijar za mu fito mu kori wa'annan Turawa, wa'annan masu jajjayen kunni, dan Allah ku bar mu mu kore su da kanmu. Abinda muke so kenan. Sako zuwa ga 'yan uwa na 'yan Nijar, 'yan uwa matasa, a matsayin mu na 'yan Nijar, wallahi babu wanda za ya zo yi mana gwagwarmaya a wurinmu. Dole mu ne za mu tashi mu gwagwarmaya, mu yaƙi wa'annan Turawa domin mu samu incin kanmu, saboda ba mu da incin kai. Idan muna tsoron mutuwa, mu san da cewa mu musulmai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun." Manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe dan saboda kuɗin shi ya mutu shahidi. Wanda ya ce duk wanda aka kashe dan saboda mutuncin shi ya mutu shahidi. Akwai mutuncin da ya wuce ƙasa? Akwai kuɗin da ya wuce ƙasa? Ƙasar mu ce za mu kare. Ina kira ga 'yan Nijar gaba ɗaya, mu tashi kwanmu da kwarkwatan mu, duk inda muke, tun daga Agadas har Tilaberi, daga Doso, Tawa, ta ko ina da ko ina, mu tashi gaba ɗaya, mu huto matasa, mu kori wa'annan jajjayen kunne. Wallahi tallahi, tare da su ba ma ci gaba ba. Kuma idan muka kore su, shekara 5 ta yi za a samu canji gaba ɗaya. Wannan shine saƙon da nake so in isar. Assalamu alaikum.